Ruwan dare. Na zaune bai ga gari ba, ɗan hakin da karena shi ka tsone ma ido. Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, kuma yau ina farin cikin gabatar muku da
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai.
A labarin ɗan ƙasa a Turai kashi na 7, mun tsaya inda saurayin Sandra ya samu bindiga ya zauna a gaban ofishin hukumar FBI yana jiran ɗan ƙasa ya zo ya same shi. Wannan shine kashi na ƙarshe a labarin ɗan ƙasa a Turai. Yana riƙe da sabon fasfo da tikitin jirgi, duk annuri ya cika fuskar shi, ya fara ganin tabbacin komawa gida. Ya zauna a wata 'yar farfajiya kusa da inda Ali Nuhu ya ce mishi ya jira za a ɗauke shi a kai shi tashar jirgin sama. Yana shan shayi kamar wani bature, jama'a sai harkokin gabansu suke yi, masu cin abinci na yi, masu waya na yi, masu karance-karancen jaridu na yi. Wajen an ƙawata shi sosai, mutumin naku yana farin ciki zai ga hajiyar shi kuma ya ci tsire ya sha fura. Masu magana suka ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Yanzu da ya samu ya ci abinci kuma ya ga hanyar komawa gida, to fara'a shi ta fara dawowa, sai ya fara tuna isowar shi kwanaki 2 da suka wuce. Turawan da suka fara ɗaukar shi suka ajiye shi a cikin Washington, da yadda ya haɗu da Sandra, da irin shaƙuwar da suka yi a cikin lokaci kalilan, sai ya haɗe fuska da ya tuna abin da ya faru a ofishin Social Security da irin dariyar da aka mishi. Amma zuwa garin Baltimore, duk da cewa a can aka kama shi, abin ya mishi daɗi, saboda a lokacin ne ya fara shiga jiragen ruwa na yaƙi, ya ga yadda ƙasashen da suka ci gaba suka yi tanadin makamai tun a lokutan baya. A ran shi ya ce, da ban haɗu da Ali Nuhu ba, da ya zan yi? Ɗan ƙasa ya tagumi yana ta 'yan tunane-tunane. Yanzu babu damuwa, kamata ya yi na gode wa Allah, ai na auna arziki. Wataƙila da yanzu ɗan ƙasa yana kurkuku a ɗaure, wannan ƙasa ai sai a hankali. Saurayin Sandra ya harba bindiga ta yi ƙara da hayaƙi, amma ina, bai samu ɗan ƙasa ba, sai ƙofar wani shago na gilashi wanda ya fashe baki ɗayansa. Mutane suka ta ihu suna gudu. Mutumin ko yana jin ƙarar bindiga, aiko sai ya ƙara giya. Ƙato ya saki jakar da ke hannun shi ya bi ɗan ƙasa da gudu shi ma. Gogon na shan kwana sai tunkari wani ƙaton titi. Motoci suka yi ta cin birki suna ham. Ɗan ƙasa ya tsallaka ko dubawa bai ba. Ƙato shi ma ya tsallaka da gudu yana biye ya riƙe bindiga. Sojan naku ya shiga wani loko ya ci gaba da gudu. Ƙato ya harba bindiga amma ina, bai samu ɗan ƙasa ba, sai gilashin wata mota ita ma ta fashe, motar ta yi karo da bishiya. Ɗan ƙasa yana haki ya ɓoye a bayan wata ƙofa da ƙyar yana numfashi. Hankalin shi ya tashi, idanunsa suka yi kwala-kwala, ya san mutuwa ce take mishi maraba. A ran shi ya ce, wannan mutumin mahaukaci ne. Da gudu sai ga mugun ya wuce. Wucewarsa ke da waya ɗan ƙasa ya fito ya koma ta ɗaya hanyar saboda wannan ba ta ɓullewa. Kamar mai aljanu sai ga ƙato a bayan ɗan ƙasa ya biyo shi, ya harba bindiga ta yi ƙara, gudu suke yi mugu na biye da shi a baya. Da ya harba sai ɗan ƙasa ya dokar da kansa, yana haki kamar ransa zai fita.
Shi ma ƙato sai haki yake, amma guje-gujen bai ƙare ba. Can sai mugu ya harba bindiga ta bi ta cikin hular ɗan ƙasa, saura kaɗan ta samu kanshi. Hular ta yi sama ta faɗi ga wani shirgegen rami a jikinta. Ɗan ƙasa ko kula ta bai ba, ya ci gaba da gudu. Hanya ta rabu biyu, ƙato ya rasa ta inda ɗan ƙasa ya bi. Idanun shi sun yi ja kamar wanda yake sana'ar yankan albasa. Yana haki yana dube-dube, sai ya ɗauki hanyar dama. Ɗan ƙasa na jin takon ƙafafunsa ya tunkaro shi, sai ya sheƙa da gudu, ƙato ya bi shi. Mutumin naku yana shan kwana sai ga wani shagon abinci a gabansa. Ya yi shiru ya shige yana ficen ciki. Wata dattijuwa mai tsaron shagon ta canza fuska ganin yadda ɗan ƙasa ya shigo mata waje. Mutumin ku da ƙyar yake magana ya fara ƙoƙarin yi mata bayani. "Please, mom, help me. Man with bindiga wan kill me. Please, ki bani wajen ɓoyewa." Suna haɗa ido, ashe wannan tsohuwar ce mai lemo wadda ya taimakawa a garin Baltimore har ya bata mayafin sandar ta ɗaure kayanta. "African King," ta faɗa tana mamaki, wato sarkin Afirka. "Yes, I'll help you, my son." Tsohuwa ta amsa, "Me zai hana, zan taimaka maka mana ɗana." Yana jin haka ya fara godiya, "Thank you, thank you wallahi." Sai ta ce da shi, "Go to the toilet and close the door. I'll handle the rest." Wato, ka shiga ɗakin wanka da ba haya ka rufe ƙofa, ka banni da kuma wane ne. Da sauri ɗan ƙasa ko ya maza ya shige ya rufe ƙofa. Rufe ƙofar ke da wuya sai ga mugu ya shigo yana haki, numfashi da ƙyar yake yi, bakin shi a buɗe kamar wata kura, ga ƙatuwar bindiga ya riƙe. Ya tunkari tsohuwa ya fara yi mata irin turancin nan nasu. "Ma'am, see a terrorist around here?" Wato, ko kin ga wani ɗan ta'adda ya shigo nan waje? Tsohuwa ta fusata ta nufe shi. "No, you stupid kid, give me that gun." Ci a'a, ban gan shi ba, sakaran yaro. Ba ni wannan bindiga, me kake da ita? Ta sa hannu ta ƙwace bindigar da ke hannun shi. Wannan abin ya zo wa saurayin Sandar da mamaki. Kwata-kwata bai yi tunanin tsohuwa za ta yi jarumtakar ƙwace bindiga daga hannun shi ba. Amma yanzu ko sai ga bindigar nan a hannunta ta riƙe. Ta ɗauki sanda a gefen teburinta wanda ake shara da shi. Ta fara buga masa tana fada irin na tsofaffi, shi kuma na saka hannu yana karewa. Ɗan ƙasa na sauraron abin da ke faruwa, duk idanun shi sun fito, fuskar shi ta yi gumi. Sai ƙoƙari yake ka ajalin fashinsa. Ƙato kuwa sai ƙoƙarin kare sanda yake, amma tsohuwa ta fi ƙarfin shi. Kwata-kwata ba ta fargaba, tana dukan shi da sanda kamar wani ɗanta. Yana ja baya, duk idanun shi sun fara raina fata. Can kuwa sai ta ronkwala mishi duka aka, raɗaɗi ya addabe shi, sai ya juya ya ranta a nakare. Ƙarar motocin 'yan sanda suka nufi wajen. Yana zaune a kan wani benci ya yi shiru sanye da hular shi mai rami a jikinta. Yana kallon motoci suna zirga-zirga. Jim kaɗan sai jiyo kiɗan Ali Makaho na tashi. Kamar a mafarki sai ya fara waige-waige. Wane ne mai sauraron waƙoƙin Ali Makaho a Amurka? Sai wata jar mota ta zamani mai kyau, samanta a buɗe, irin wadda aka fi sani da convertible, ta ɓullo ta nufo inda yake.
Amin malam baban Ummi da Sale.
Tana zuwa gaban shi ta tsaya. Matuƙin mota mai siffa irin ta Hausawa sanye da rigar zamani da wando jeans. Ya kalli ɗan ƙasa yana murmushi ya ce, "Bahaushe?" Ɗan ƙasa ya tsalle ya miƙe da kan kujerar da yake zaune. "Sosai ma kuwa, kai fa?" Matuƙin ya ce, "Daga Katsina." Ɗan ƙasa ya girgiza kai saboda mamaki ya ce, "Kai haba." Matuƙin ya ce, "Alƙawarin Allah." Ɗan ƙasa ya ce, "Tashin hankali." Suka zirawa juna idanu suna mamaki da murna. "Ya sunanka?" Matuƙin ya tambaya. "Kamilu ɗan ƙasa, kai fa?" "Ni kuma Mustapha Gwanki, ko kuma ka iya ce min ɗan Gwanki jikan ƙwazaza." Ɗan ƙasa ya bar ƙafa da ƙasa saboda dariya da murna ya ce, "Ni kuma ɗan ƙasa namijin duniya mai abin mamaki." Suka riƙe hannaye suna gaisawa kamar wanda suka san juna. Har motarsu ta fara tafiya za su tafi tashar jirgin sama, ko nisa ba su yi ba, sai suka ji wata muryar mace daga nesa tana gudu tana cewa, "Wait!" Da ƙarfi, wato ku dakata. Mota ta ci birki. Sai ga Sandar sanye da hijabi riƙe da jakar ɗan ƙasa ta nufo su da gudu. Ɗan ƙasa ya juya, mamaki ya ishe shi, kwata-kwata bai yarda da abin da yake gani ba. Saboda mamaki da murna ya ɗaga hannu sama ya ce da ƙarfi, "Sandra mai abin mamaki!" Ta yi tsalle ta shiga motar ta ce, "Ɗan ƙasa mai abin mamaki." Suna kallon juna suna murmushi. Gwanki ya buɗe baki yana mamaki ya ce, "Tashin hankali." Sandra da ɗan ƙasa suka fashe da dariya su ma suka ce, "Tashin hankali." Gwanki ya ja mota suka yi gaba. Yamma ta yi suna zaune a bakin tasha kusa da kasuwar Kwari da ke Kano ana shan rake. Da Munzali da Ison Hajiya da Shamsu Sikeli da Ado Suleimanu da Kabiru Striker da Mai Tukunya Uban Manchester.
Ɗan ƙasa na tsakiyarsu ya saka wata riga an rubuta Nike a jikinta, ya buɗe baki sai zuba yake kamar famfo. Yana nuna musu hoton shi da bature, duk sun saki baki sai mamaki suke, suna sauraron shi bilhaƙi. Ai nake gaya muku da wani ƙato ya buga ni da ƙasa, ai tuni na manta da inda nake. Sai harbi yake kai min nake gaya muku, ai na ci gashi wallahi. Sandar sanye da atamfa ta sha lallaɓe ɗauke da katuwar fantekar shinkafa da miya ta nufo su. Dogo baki mai yan murya ison Hajiya ya ce, Allah ya bar mana Sandar mai abin mamaki. Ƙarshen labarin ɗan ƙasa a Turai kenan.
Tare.
Ina tare da Inyas Mustapha.
To, Inyas Mustapha, ga shi ka yaya ka fuskanci wannan littafi da ake karanta da kuma inda aka dosa?
Wannan littafin da ake karantawa yana da matuƙar amfani musamman a rayuwar mutane wajen sanin cewa ma ya kamata mutane kafin su aiwatar da abu suna da ilimi a kansa. Kaga kamar littafin da aka gama na baya, wannan labarin akan ɗalibai musamman malamai ɗalibai za su fi fahimta, za su fi amfana akan wannan labarin littafin saboda rayuwar da aka karanta a ciki.
Wace irin rayuwa kenan aka karanta a littafin?
Rayuwa ta rayuwar makaranta da ake yi.
To kai a matsayinka na ɗalibi da kake makaranta, kai kana ganin cewar ya ƙayatar da ku kuma an ɗauko layin da ɗalibai za su bibiye shi
Ƙwarai da gaske ma wannan abu ya ƙayatar da mu kuma mun ilimantu fiye da yadda kake zaune ma a makaranta, saboda an karantar da kai wani abun da ba baka taɓa yin sa ba, sai nan gaba mai bi zai riske ka yanzu ka gan shi.
Da wa muke tare?
Muna tare da magana da Abba Ba'a.
To ya ka ji wannan littafin?
A wannan littafi gaskiya yana ƙayatar da ni matuƙa sosai da wannan.
To wane irin misali hange kake yi akan littafin da kuma darasin da yake bayarwa?
Gaskiya yayin da littafin na yake, abin da yake nuna mana, yana nuna mana ne akan duk abin da zaka yi ka fara sanin yaya abin yake sannan ka shige shi. Shine abin da na kula akan littafin nan.
To a ƙarshe wane irin hange kake yi akan littafin da kuma yanayin karatun da ake wa littafin?
Kuma abin da nake hange ne, ba za mu iya gane ma abin da littafin yake ba sai nan gaba, sai an gama littafin gaba ɗaya mutane za mu ƙara gane me littafin yake so.
Da wa muke tare?
Muna tare da Ɗayyabu Gudindi.
To ɗaya biya ya ka fuskanci wannan littafi da ake karanta a halin?
Gaskiya dai wannan littafi littafi ne da muke jin daɗin sa, yake nishaɗantar da mu.
Yana da ma'ana?
Yana da matuƙar ma'ana. Don haka mu yanzu a ma'ana mu so muke nan gaba a wata ɗaya ana karanta wannan littafin.
Ba zai ginshe ku ba?
Ba zai ginshe mu ba, muna jin daɗinsa sosai da sosai.
Assalamu alaikum. Malam Bello, muna jin daɗin wannan littafi ko kuma in ce wannan labari na labarin ɗan ƙasa a Turai wanda kai kake wallafawa ko kuma kake rubutawa ko da yaushe. Allah muna godiya gare ka, muna kuma godiya da Allah da ya baka ikon rubuta wannan labari na labarin ɗan ƙasa a Turai. A gaskiya muna ƙaruwa da wannan labari na ɗan ƙasa a Turai, saboda babban jigon wannan labari shine wani kamar misali abin nan da Hausawa ke ce ma hangen dala ba shiga birni ba, saboda mutane sau tari sukan tsammaci cewa zuwa ƙasashen Turai shine babban mafita a gare su a rayuwa, ko kuma shine zai warware musu matsalolinsu na rayuwa, ba tare da sun bi ƙa'idodi ko kuma sun bi ƙa'idan da ya dace ba. Saboda haka nan muna godiya da wannan labari da kake rubutawa ko kuma kake wallafa mana a shafin sada zumunta na WhatsApp da kuma shafin sada zumunta na Facebook. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, kuma muna godiya. Sannan muna kira ga jama'a, duk wanda ya saurari wannan labari, Allah Ubangiji ya sa ya aiki da shi. Yana da kyau wannan labari mu yaɗa shi ga 'yan uwanmu da abokan arziki, saboda a irinmu musamman a nan ƙasashen Afirka, muna da mutane da dama masu wannan ra'ayi na tafiya ƙasashen Turai na halin ko ƙaƙa, saboda suna ganin kamar waccan ƙasashe ko kuma wa'innan ƙasashe su ne masu mafita. Idan sun samu sun kai wa'innan garuruwa, suna ganin kamar wa'innan ƙasashe, suna ganin kamar sun ko kuma laluransu ta warke, ko kuma cutarsu da ke damunsu na talauci da sauransu, suna ganin kamar wannan abin ya zo ƙarshe. Sannan zan jawo hankali ko kuma zan yi baka shawara akan cewa idan za a sake rubuta wani littafi, shi ma a inganta shi kamar yadda aka inganta Wannan labari na ɗan ƙasa a Turai da kuma labarin Ahmed da Aisha, wanda shine littafinka na farko da ka fara rubutawa, ni dai a sani na, wanda ka fara rubutawa ni dai a sani na akan shafin yanar gizo. Sannan idan za a rubuta wani labari, duk da dai na mance sunan wannan labari, labarin nan da ka taɓa rubutawa akan lamarin 'yan Boko Haram, wanda Mr. Is it Mr. Oke ne, wanda yake da yariya ɗaya kwankila har bom ya tashi da ita, aka zo aka je neman ta har zuwa dajin Sambisa, ko in ce har zuwa Maiduguri, wanda a shi kuma ba a samu an wallafa mana shi ba kamar wannan lokaci. Malam Bello, gaskiya muna ƙara godiya akan wannan littattafai da kake rubutawa, sannan muna kuma jin daɗin kasantuwa da kai da kuma shafinka, da musamman makarantar nan naka da ka buɗe na koyon sana'a, makarantar Malam Bello Galadanci ko kuma Dr. Bello Galadanci. Mun gode. Ni ne naka Awal Bawa daga nan Kwantagora, Niger State.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa'a ya hau mazurai. Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa'a ya hau mazurai.
Dangi ku taho ku sha bayanai, ga labarin ɗan ƙasa a Turai, yaran ci kuɗi ya tafi Turai, domin samo kuɗi na banza, a ƙarshe sai ya yi karo da gwaza, wuya kunci ya yi karo da jarfa, kai co.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa'a ya hau mazurai.
Ya je Turai da rashin sa'a, ya yi gamo don marasa ɗa'a, sun mar duka gami da ƙwace, nan take sai ya fara kuka, dan ba dangin uwa da baba, duk a hakan wai yana da fata. Kai, lallai kam. ‘Yan uwa ga shawara gare ku, bar zuwa Turai sai akwai dalili, karatu aiki cikin misali, an ɗauke ka akwai tanadin muhalli, in ba wannan musance kulli, mu zauna a ƙasar mu haka yafi. Ko?
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa'a ya hau mazurai.
Sakaran ka raƙuminka ne fa, guntun gatarinka arzikinka ne fa, mai hango dala kana da saura, tsaya a inda Rabbana ya tsara.